الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wasu kawai guda shida suka ce a'a, shi ba haramun ba ne, inda zai taimaka maka wajen girge babu laifi, balle wajen tabi har zuwa wajen namu a yanzu. Saboda me? Babu wani nassi dare da ya zo aka ce maka haramun ne, babu shi. Ina fata na fahimta. To don haka wasu abubuwan nan mu sauwaƙe wa kanmu, Allah ya sauwaƙe mana. Duk abun da ba zai taimaka maka wajen ƙarin ibadanka ba, to bari tambayansa shi yafi. Ina fata ana fahimta. To don haka Allah ya samu dace. To don haka mu dinga muna bin irin wa'annan ɗabi'o'i da irin wannan abun da magabata suka rayu a kansa. Allah ya samu dace. Yanzu ko da carbin da China ya fito mana kaunta ɗin nan, za ka ga wanda yake maka baya riƙe carbi, za ka ga zai sa hannunsa kaga yana ket ket ket, shi ka menene shi? Akwai da yawa wani zaka zai maka ba zai riga ba, za ka samu da shi din yana kirgawa ket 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 ket, yana zaune yana yi. To shi kuma menene? Ka kula ana samun modernizing abu ko? To don haka Allah ya sa a dace. Ni mutum ya riƙe carbi ba na ganin laifinsa, ga laifinsa ba. In ka ce ba za ka riƙe banga, ba na ganin laifinka, saboda kowa da irin abun da zai iya girgi, abun da zai iya yi. To don haka Allah ya sa a dace. Sai tambaya ta biyu da yake cewa mace ce ba ta samu ta yi azumin da ya gabata, ko kuma ta ciyar ko kuma ta yi azumi, abun da ya fi mata sauƙi, an ba ta dama wannan gurin. Ina fata na fahimta. Don fasaran walal ladina yudiquna hudin nan an samu fasara daban-daban. Ga waɗanda za su iya azumi da wahala su ciyar, da wahala ake nufi. Wanda suka ce a wanda za su iya azumi, suka ce inda a wannan fasarar shi kuma fasarar saukakkiya ne, amma wanda yake zai iya azumi ko kuma da wahala zai iya ciyarwa a lokaci, idan azumi ya wuce zai biya ko ba zai biya ba, nan ne aka samu saɓani. Ina fata na fahimta. Yanzu abun da ya fi ta za ta duba, har in za ta iya biya ta biya, har idan ba za ta iya biya ba ta ciyar. Yadda ake ciyarwa hakan nan ya wadatar. Don haka Allah ya samu dace. Za mu tashi a shafi na 4 a irin nawa kenan, wadda dole mu ɗauko daga sama, wadda wa fi riwayatin an Ibn Umara, nan ya kamata mu ɗauko saboda mu haɗa da na baya a ji daɗin tafiyan karatun nan. Ya ce wa fi riwayatin, a wata ruwaya, an Ibn Umara, daga Abdullahi Ibn Umar, ya ce wannan kutiba fi zumaratil ulama, wato wanda yake ƙoƙarin haddace hadisai za a rubuta shi a cikin tawagan maluma. Wa hushira, sannan za a tado shi ran tashin kiyama fi zumarati shuhada, a cikin tawagan shahidai wanda suka je fagen daga na yaƙi. Duka wa yake da wannan darajan? Wanda ke ƙoƙari haddace hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi aiki da su, shi yake da wannan darajar. To ya ce wattafaqa alhuffazu, mahaddatan hadisi sun yi ittifaqi, sun daidaito ala annahu, akan cewa wannan hadisai da muka ɗauko a baya muka karanta su, wato hadithun da'ifun, hadisi ne madogaronsa mai rauni. Cewa hadisi madogaransa mai rauni ba cewa hadisi ba zai yi aiki ba, a fahimta. Da yanzu da yawa daga cikinmu idan mutum ya ji an ce maka hadisin na madogaransa mai rauni, shikenan ba kai saka yi maganan wannan hadisin ba, ba haka ake nufi ba malam. Hadisai masu rauni daban-daban, hadisai guda 360 ne, salonsu daban-daban, salonsu daban-daban nasu fa, salo daban-daban 360. A cikinsu guda 200 ba aiki da su, ba aiki da wannan salon nasu idan suka zo da shi, amma 160 ana aiki da su. To shi kuma sai masanan masu binciken hadisin ne za su iya ganewa da irin abun da aka faɗa. Ina fata na fahimta ko? To duk hadisin da ya zo a kan ɓangaren ibada ne ko halatta haram, wato halatta halal, to shi in ce madogararsa mai rauni, to ana takazanza da irin su, ana dubawa. To shine ya ce kaga bayan ya koro su, shi da kansa ya ce lallai mahaddatan hadisi sun ce madogaron hadisi akwai rauni.
Suka ce wa in kasura turku, ko da hanyoyinsa ya yawaita, don wasu hadisai idan suka samu hanyoyinsa ya yawaita, hadisin na iya zama hadisin hasan li gairihi ko kuma hasan li zati. Misali, kamar hadisin nan, dalabul ilmi faridatun, neman ilimi wajibi akan musulmi namiji da musulma ta mace. Asalin hadisin, asalinsa a farkonsa, madogaransa mai rauni ne. Ka duba Durrul Mansur, Imam Suyuti ya bi hanya daban-daban, hanyoyi guda 50, hadisin sai ya zama hadisin hasan, an samu masa mafita. To kaga haka ake gyara hadisai, amma inda ba za ka iya gyara su a haka ba, yadda ka same shi kar ka yi kumfan baki ka wuce. Amma kuma in kana so bayani kuma dole ka za ka yi bayanin in ka biyo hanyoyin din ga inda ya ka samu, ga inda aka samu. Ya ce wa ka sannafa ulama radiyallahu anhum fi hadha bab, haƙiƙa masana sun yi wallafe-wallafe a game da wannan babin na wanda ya haddace hadisai guda kaza, ko kuma in hadisi kaza ne an ruwaito, ko kuma hadisai da ya shafi ɓangaren madarar Islam, akwai malamai da suka fara rubutawa. Ya ce ma la yu'sa min al musannafat, abunda ba a iya ƙididdigewa daga cikin wallafaffun littattafai wadda aka rubuta duka akan yanayin darajar hadisi da mai karanta hadisi. Ya ce fa'awwalu, farko, man amiltuhu, man alimtuhu, wanda na san shi, sannafa fihi, inji Imam Suyuti, wanda ya rubuta a ciki irin abun da ya rubuta a yanzu, akwai Abdullahi ibn Mubarak. Abdullahi ibn Mubarak gwarzo ne. Abdullahi ibn Mubarak, idan ka karanta tarihinsa a siyar, suka ce a shekara ya raba shekara kashi biyu, wata 6 ƙoƙari yake yada addini, wata 6 kuma yana karantarwa. Haka ya raba rayuwarsa. Wata 6 zai bi ne garuruwa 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 yake bi. Ina fata na fahimta. To mu kuma yanzu almajirai sai muka zauna a cikin gari, sai zagin juna muke a social media. Ba wanda yake so ya fita bayan nan ya je shiga cikin dajin ya samu fulan nan, babu, ba akwai, babu. Duka mun zauna cikin gari, muna son mu samu gidaje da motoci, shikenan mu zo mu kafa muku kyamara, shikenan ba za mu fita ba. To wallahi gaskiya ba haka ake buƙata. Abdullahi bin Mubarak wata 6 kuma zai zo ya karantar da mutanen gari. Mu kuma yanzu gaba ɗaya ko nan bayan gari, bayan Jimeta nan, ba a son bi, ba a son zuwa. Sannan kuma ga Fulani namu ana ta ɓadda su, ana ta ɓadda su. Kwanaki wani gari na je na dawo da Bible, yanzu ma yana nan shagona, Bible da Fulatanci aka rubuta ya kai wannan, wallahi ina da shi a shagona. An je ana saya musu maganin shanu, ana musu allurai, aka musu bohol, shikenan suka zama kafirai. Daga baya na koma gari na je na kusan wata ɗaya da har aka min shari'ance wannan Boko Haram ya zo daga Najeriya ya zo ya shiga Kamaru. Kuma duk haka na daure na je na dawo kuma lami lafiya. Akwai Bible din yanzu yana da shi, da Fulatanci aka rubuta, ana taɓar da su. Mu kuma muna cikin gari da almajirai da malamai da masu kuɗi. Ba aikin kuɗi ba ne wancan maganin shanu, ba aikin kuɗi ba ne tona bol, eh. To haka, amma mu kuma yanzu gaba ɗaya mun zo mun baje cikin gari muna zaune kaf. To haka Allah ya sa a dace. Yace summa Muhammad ibn Aslam at-Tusiyu, shine mutum na biyu da ya fara rubutawa shi ma Muhammad ibn Aslam at-Tusiyu al-alimu rabbaniyu, wato mutum ne masani ar-rabbaniyu wanda ke ɗora mutane akan hanyar Allah. Idan aka ce maka ar-rabbani ko rabbaniyu na Qur'ani, masani ne wanda yake ɗora mutane akan hanyar Allah da hanyar annabin da ya zo. To shi ne ke kiransa alimun rabbani kenan. Yace thumma al-Hasan ibn Sufyanu an-Nasa'i, sannan sai wannan Hasan ibn Sufyan an-Nasa'i, sannan sai wa Abubakar al-Ajuriyu, shi ma ya rubuta hadisai da suka danganci irin abun da muka faɗa a yanzu. Sannan sai wa Abubakar Muhammad ibn Ibrahim al-Asfahaniyu, wanda ya rubuta littafin Baiquniya, shi ma ya yi wallafe-wallafe, ya wallafa hadisai na madarul Islam. Sannan sai wa Dara Qudniyu wal Hakimu wa Abu Nu'aymin Wa Abu Abdurrahman As-Sulami, wa Abu Saidi Al-Maliniyu. Duk waɗannan malamai sun ba da gudunmawa su sosai wajen ɗaukaka hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai wa Abu Usman Asabuniyu, sai wa Abdullahi ibn Muhammad Al-Ansariyu, wa Abu Bakr Al-Baihaqi. Yace kai wa khala'iqun, da wasu ma daban, ma la yusauna min al-mutaqaddimin, wanda ba a iya gidire daga cikin magabata, wal mutaakhirin, da wanda suka zo ƙarshe ƙarshen zamani. Yace dukansu sun yi wallafe wallafe akan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda addini ya ci gaba. Yace mutane ne bila adadin. Yace wa qad haqiqa istakhartu Allah, shi man Nawawi yace na nemi zaɓin Allah fi jam'i, wajen hada 40 hadisan, hada hadisai 40 ɗin nan, sai da ya nemi zaɓin Allah, ma'ana Allah ya bashi ikon hada wannan littafin. Yace iktida'an, saboda kwaikwayon, bi ha'ula'il a'immatil a'lam, da wa'annan shugabanni al'alami duwatsu wajen ilimi, al'alam masana. Yace shi ba yana so ya kwaikwaye su. To haka ake buƙata. Yace wa huffaz, sannan kuma da mahaddata al-islam na musulunci. Don Imamu Nawawi hatta sharha ta Sahih Muslim yayi mujalladi 9 yayi, yana cikin sharan Buhari wasu suka ce ma ya rasu bai yi abun nan nasa ba. To don haka shi malami ne, masani ne sosai. Ya ce wa qad ittafaqa ulama, haƙiƙa masana sun haɗu, ala jawazil amali, akan halaccin yin aiki, bil hadithi da'ifi, da hadisi madogaronsa mai rauni. Kaga ya ce masana fa sun yadda, sun halattar akan a yi amfani da hadisin madogaronsa mai rauni. Shi madogaron hadisin, ma'ana matanin zai iya inganta, maganan annabi zai iya inganta a gurin, amma madogaron da aka bi akwai kokonto, sai a katse saboda tsoron kada yawa annabi ƙarya. Shine fa ba wai ya gaji maka hadisi bai kwata kwata ba aiki, a'a, ana tsoro ne watakila wannan magana annabi bai faɗe shi ba. Idan aka samu mutumin mai wanda ba yarda da ɗabi'unsa ba, ce to kai, hadisin na nasa nan mu jingine, sai an yi bincike a kansa. To da haka haka har addini ya zo mana anan. Ya ce amma fi fadailil amali, wajen darajan aiki ko falaloli na aiki, to babu laifi shi in hadisi madogaronsa mai rauni a faɗa, amma a guji hadisi mai ƙarya. Hadisi da akwai ƙarya, to shi ba a son tallatawa mutane, sai dai ka ce musu hadisin nan kaza amma ƙarya ne. Ya ce wa ma'a haza, tare da wannan, falaisa itimadi ala hadal hadithi, ba wai na dogara ko dogaro na akan wannan hadisin ba ko akan wa'ancan hadisai. Yace a'a, ba wai ya dogara akan su ba, ya kawo su ne saboda mutum ya inguzu ya yi aiki. Yace abin da ya kwadatar da shi ɗin nan akan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu, shine hadisi na shine li yuballigi shahidu minkumul ghaib. Yace wannan hadisin shine mai ɗora shi akan sun ya rubuta wannan arba'una din. Annabi yake cewa li yuballigh shahidu minkum al-ghaib, a shahidu wanda ya zo hajjatul wada'i, li yuballigh, ya iyarwa ya riskarwa, minkum a gare ku, al-ga'iba, wanda bai zo ba. Ma'ana a yanda muke karatu a yanzu hakan nan, kaga muna karatu mun ji yadda abu ya talinka ko abokananka ga karatu da muka yi, ga abin da annabi ya faɗa. Don haka haka ɗin ilimi yake yaɗuwa. Ina fata na fahimta. Sannan babu wanda yake samun daraja da ɗaukaka kamar mai karatun hadisi. Hadisi Abdullahi ibn Abbas, idan kuka littafi Imamu Tabarani da si hadisi na Abdullahi ibn Mas'udin, Amar ya kawo, Bayhaqi ya sake kawo, wannan ya kawo a cikin Mujamul Aswad nasa, Ausat nasa, shi Imam Daraqutni. Sannan Ibn Jarir Tabari shi ma ya yi bayanin hadisin da za mu faɗo shi a yanzu. Don idan kana son daraja, kullum ka dinga kana karantarwa, ka ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to kana da lada guda 10, don salati ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka karanta hadisai 10, kana da lada 100. Ina fata na fahimta.
Manzon yake cewa Allahumma arham ulafai min badi. A cikin sahabbai fa ya ce yayi wannan magana, ce ya Allah kai jinƙai wa mamayana a bayana. Sahabbai suka ce man humul khulafa'uka ya Rasulallah, su waye ne mamayanka ya Rasulallah? Masala ke cewa allazina yaruna hadithi, shine wanda suka ruwaito hadisai na liyu'allimuna na, saboda su koya mutane. Su Allah ya musu jingai, Allah ya musu kaza, annabi ya musu, Allah annabi ya yaɗuwa. To ka kenan a sai ka ɗauko karatun hadisi ka gaya mutane ku yi amfani da hadisi, to darajanka ta kai ƙololuwa. So uku yana faɗa Allahumma irham kulafai, ya Allah kai jin kansu, ya Allah ka yalwata musu. Sahabbai suka tambaya annabi ga abin da annabi ya faɗa. Ina fata ana fahimta. To don haka wannan ba ƙaramin daraja ba ne karatun hadisi a guri, wallahi haske ne. Don wani yake cewa alhamdulillahi alladhi, ya ce yabo da godiya ya tabbata ga Allah istafa, wanda ya zaɓi binuri kuddamil hadisi Mustafa, ga wa'anda haske, ga wa'anda suke wa hidima na hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ya ce wa'annan to ba ƙaramin abun nan ba ne. To don haka karatun hadisi wallahi daraja ce. To don haka kowa ya dage daga wannan ga abun da za mu dora a nan gaba. Sai wa qaulihi alaihi sallam yake cewa nadarallahu imran, Allah ya ni'imta mutum samiya makalati, wanda ya saurari magana ta inji manzon Allah, fawa'aha, ya kiyaye ta, fa'addaha, sannan sai ya ba da ita, kama samiya, kamar yadda ya ji ta. Nadarallahu nima ne. To shi yake cewa Allah ya ni'imta wanda ya saurari magana na. Yanzu kai da kake sauraron hadisi ma annabi ce Allah ya maka ni'ima, babu da ya wuce wannan. Kuma hadisi na ingantacce ne. Sannan fa wa'aha, sannan kuma sai ya kiyaye ta, abun da aka yi nan sai ya kiyaye. Da ya kiyaye fa'adda, shi mai je koyar ya ba da ita kamar yadda ya ji ta. Kun ga dai ba daraja da wuce wannan. To da haka don Allah irin abun da muka ji mu isarwa makwabta da gidaje duka, kowa ya saurara. Wannan kada ya isi mutum lallai karatun hadisi abun nan ne. Yace summa min al ulama, sannan a cikin masana man jama'a 40 fi usuluddini, a cikin su akwai wanda suka hada hadisai guda 40 fi usuluddini, ma'ana abun da ya danganci usuluddin shine aqida ta addini na ɓangaren tauhidi. Akwai hadisai guda 40 da wasu suka hada zallan su ya ake sanin Allah, ya ake gane Allah. Ina fata ana fahimta. Don ana son mutum duk abun da kake yi a rayuwa, farko dai ka san Allah, ka san darajar Allah, saboda kada ka ɗauki haƙƙi wani ka ɗorawa ka bawa wani, ka ɗauki haƙƙin Allah ka bawa wani. To sannan kuma abu na biyu ana buƙata ka san haƙƙin manzon Allah, ka san haƙƙinsa da darajansa da abun da ya faɗa, saboda kada ka ɗauki haƙƙinsa ka bawa wani. To shine usuluddin kenan. To dole ne a bambanta tsaka ka gane lalle wannan haƙƙin wane, wannan kuma haƙƙin wane ne. Haka da haƙƙin maƙoci ma an ce ana buƙata ka gane haƙƙi fa maƙoci. To a sai haƙoƙin suna da yawa, to kowane abu ana buƙata ka bashi haƙƙinsa, sannan ka bar shi a yadda yake. Wa babu wasu kuma sun rubuta.
Malam, kuskure wa ba'aduhum ya zo da kaza.
A ba wannan kan kuskure ne na inji ne. Wa babuhum, shashin su kuma fil furu'i sun rubuta ne a ɓangaren furu'a. Furu'a shine abu da daga irin su fiqhun nan, shine rashuna furu'a kenan. Ana da masabobi guda huɗu, malikiya da mai Madina. To wasu kuma sun rubuta hadisai 40, amma hadisai din suna magana ne akan furu'a, akan fiqhu ne. Yanzu misali kamar irin su Ahalari, irin su Ishmawin nan gaba ɗaya, irin su Iziya gaba ɗaya, in dai da za ka nutsu ka karanta su a nitse, sannan kuma ka san hadisai, to malam za ka gane hadisai ne aka narka a gurin. Wallahi sai dai baka gane ba. Yanzu misali ka duba kamar Hallul Masail. Hallul Masail littafi ne wani mutumin Mali ne ya yi shi. Ina fata na fahimta. Irin fitintunu da suke faruwa a Najeriya kwanaki, akwai wani wanda ya fito a irin wannan, a Kamaru ma akwai wanda ya fito irin wannan fitintunu, yana cewa Karatun Iziya ba kyau, karatun Ishmawi duka ba kyau. To sanadiyansa a wannan lokacin ya ce to bari ya rubuta Hallul Masail, ya nuna musu littafin Akhlarin nan da hadisai da ayoyi ne aka yi shi, sai dai in baka gane ba. Wallahi sai ya rubuta gaba ɗaya, rana ɗaya ya rubuta abun nan, ya rubuta sati ɗaya, ya rubuta littafin gaba ɗaya, ya warware shubuhohin wa'annan mutanen. To don haka hakan nan Ishmawin nan ma, sannan hakan nan Iziya, duk gaba ɗayansu in dai wanda ya karanta hadisi ka san ka karantu. To inda ka ɗauko babin inda alwala ne, in ka duba za ka samu hadisi kai magana akan alwalan, kuma a yadda aka kawo ka za ka same shi, sai ka samu ruwayan daban-daban. To don haka to a sai irin wannan yana da kyau mutum ya kasan wannan abu. To ka gane madogaron su dai hadisai ne da Qur'ani, amma sai dai sun narkar da abun. Kafin ka ce sai ka karanta Buhari ka yi sallah, za ka daɗe. To shi yasa fa suka yi wannan takardun, saboda ibada ne. Ina fata na fahimta ko? To haka ake buƙata, duk sanda fitina ta taso a samu bujimin malami ya rubuta. Ina fata na fahimta, ya rubuta. In ya rubuta ruwa, kada ya saka son rai a ciki, ka rubuta yadda abun yake. Yanzu wanda ya rubuta Hallul Masail da ya ba sani ba, mutum Tijjaniya ne, kuma abun da ya kawo a ciki wallahi wani sai ya tsaya, amma ya kawo ya ba da haƙƙin abubuwan ya bayar. Kuma ka karanta tarihinsa, wanda ya rubuta Hallul Masail, wallahi ka karanta tarihinsa har yaƙe yaƙe ya yi sai da su a lokacin mallam kusan guda 17 ne ya yi akan tsaye da addini fa. Ina ba na fahimta. Amma kai ka karanta littafin din babu son rai ko ɗaya a ciki, hadisai da Qur'ani ya kawo a ciki. Ina fata na fahimta. To don haka haka ake buƙatar malami, in ka tashi faɗan gaskiya karka ce sai malamin ka. Duk wani malamin da ya faɗi abu na alkhairi ka ce lalle ya faɗi alkhairi, haka ake buƙata fa. Ina fata na fahimta. Karka ce sai wani da wani, a'a, ko shedan ne, shedan da ya ba da addu'a mai annabi ya ce addu'an da ya baka gaskiya ne, amma shi shedan ne, makaryaci ne. Abun da addini yake buƙata ba wai don kaƙi wani ba, duk abun da ya faɗa mara kyau ne, a'a, wannan ka ba a gidan musulunci ba ne. Ko ka ƙi mutum ko ba kwa tare, in dai yi abu na ƙwarai ka ce wannan yayi abu na ƙwarai, to lallai wajen Allah ma kai wankakke ne, wajen Allah kai mutumin kirki ne, ka san mutunci. Amma don baka tare da mutum, in yayi wani abun da ba shi ba ka ce a kai kan komai condemn ne kawai, wannan ba shari'a musulunci ba ne. Allah ya samu dace. To don haka ya ce wa babu wasu su kuma fi zudi, sun rubuta takardu akan zudu, tsantseni gudun duniya. Ya ce maka zudu ba wai ka shiga daki fa ba, in ka shiga ma za ka fito. Ma'ana ka tsaya tsakanin halal da haram ake buƙata malam. Amma ba ya ce maka wai ana mutum zudu sai ka zauna a ɗaki ka kulle ba za ka fita ba, ba haka ake nufi da zudu ba. Ishad fi duniya, ka yi tsantsani ta haka zan ake buƙata, ka nemi halal da haram. A yanzu idan ka shiga ɗaki baka fito ba, kana damfarar mutane ka, mai za a ce wannan zudu ne? Eh, ai ba zudu ba ne ba ai. To don haka haka ake buƙata. Abin da yake nufi da zudu shine tsantseni, gudun Allah ka ya bayyana tsantsa, ba za ka take haƙƙin mutane ba, komai ka san yadda ake abu. To wannan shine ake nufi ma'ana da azudu, gudun duniya ne, amma ba gudun can ba. Wa babu wasu kuma fil adabi, sun rubuta takardu ne akan laduba. Akwai ladabi, shi ladabi hatta ladabi na magana musulunci ya koyar ladabi fa. To a sai kenan duk abun da kake yi, inda makwabtanta ka yi ladabi, da malamin ka yi ladabi, maganan ga wajen manzon Allah ka yi ladabi. Yanzu duk wasu cece kuce da ake taka a kwanakin da suka wuce akan social media akan bayanin annabi, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, tabbas akwai ladabi na magana. Magana zaka faɗa din haka take, amma magana in ba ta fito da ladabi ba ga babba akwai matsala. Yanzu kaya ka jajen gwamna ka ce Ahmadu Umaru Fintiri, za a barka? Tsakanin da Allah fa, tambayan ku nake. Ka isa? Ko kuma ya kira ka kaje ka tsaya, ka isa? Allah ba ka isa ba, saboda za ka yi ladabi da biya saboda ka samu shiga. To ladabi a musulunci yana da kyau. Sahabbai fa ka ga labari da ake ba da labari, idan sahabbai suna gabansa yadda ka tsuntsu zai iya zauna ya tashi ban sani ba. To don haka ladabi wajen magana da wajen biyayya to ana bukatansa. Ina fata na fahimta. Tun da Fir'auna dai ka san ƙarshen kafiri ne, amma da da'awa ta zo kansa da aka turo Musa da Haruna, mai Allah ya ce musu? Faƙula lahu qawlan layyinan. Ba ladabi ba ne? Ladabi ne.
Fir'auna makafiri an ce in an ji za a kira shi a gaya masa magana mai taushi saboda kada ya hasala. A sai kenan tunzurar da mutum ba shine ba ne, a ka faɗi dai abun da ake buƙata da ladabi yadda ya zo. In mutum ya ga dama ya ɗauka, in mutum ya ga dama ya bari, ba damuwa ka bace. To haka akwai wajen ladabi da biyayya, to musulunci ya san da wannan. Wa babun wasu kuma sun rubuta fil khudabi, wajen khudubobi. Akwai takardu suka akan khuduba. Abu da ke da khuduba shi ma nasiha ce, kamar wa'azi ne. Idan ka ji zaka ji abun ya ratsa jiki. To kar ka ɗauka khuduba ka ɗauka sai khuduban juma'a. A khudubobi ne wanda za a dinga ana yi wa jama'a, kaman yanzu haka na kaman khuduba muke yi, fahimtarwa ne. Ya ce wa kulluha, kuma dukkan wa'annan abun da aka yi, makasidu salihatu, manufar ɗin shine manufar mai kyau. Ma'ana duk abun da za ka yi, kai tsakaninka da Allah, kar ka yi don ka huce haushi, kar ka yi don ka tozarta wani, don ka tozartar da wani. Idan magana ta gaskiya ta zo, ka tsaga ta, ka faɗe ta. Ina fata ana fahimta. To haka ake buƙata. Ya ce radiyallahu, Allah maɗauki sarki ya yarda, an qasidiha, ga wanda ya nufe ta. Wagar haƙiƙa ra'aitu, na gani ni, in ji Imamun Nawawi, jama'a 40, in haɗa hadisai 40, ahamma min hadha kullihi, shi ya fi soyuwa a gare ni, ala jami'i zalika, akan dukkan wayannan. Mana ba hadisai nasa guda 40 nan duk littattafai malamin da ya gabata nan ya ce yana so su shiga ciki. Kaga shi ne jawabul kalimi kenan. Hadisai 40, amma duk usulul dini ina yana ciki, zudu yana ciki, furu'a yana ciki, yana ciki. Kuma za mu gansu, za mu gane su ɗaya bayan ɗaya a ciki. Haka ake buƙata. Kaga wannan ya taƙaita ƙaramin abu ne, amma ya ƙunshi abubuwa da yawa. Shi yasa na nuna mana Arba'unan Nawawi ana karanta da su a Islamiyya, amma ba ƙaramin littafi ba ne, babban littafi ne, saboda ana so a yi shi ne yadda mutum zai fahimci addininsa. Ya ce wa kullu hadithin minha, kowane hadisi daga ciki, ka'idatun azimatun, wato gimshigi ne babba. Na ce maka ka'ida doka ne da gimshigi ne babba, min qawaidid dini, daga cikin gimshigi na addini. Ma'ana kowane hadisi ɗaya idan har an ce za a yi bayani a kansa yadda ya dace, to ba za a ɗauki lokaci. Misali yanzu hadisin da za na farko, innamal a'malu binniyatin nan, idan za mu karanta shi a yadda yake da bayaninsa a yadda yake, wallahi za mu yi zama 6 ba mu gama shi ba. Idan kuna buƙata ka bari mu yi shi a farko, daga baya mu ɗauko ma'anoninsa kawai mu zo mu karanta ku gani. Wallahi za mu da littafin bai kare ba. Allah, in dai haka za mu bi da littafin, to za mu daɗe arba'unin bai kare ba. Amma tun da muna yi shi ne saboda a gane, za mu yi summarizing wasu abubuwa saboda a fahimta, mu shiga littafi na gaba insha Allah ta'ala. To don haka ya ce kowane hadisi yana da makafa ne babba a cikin dokoki na musulunci. Ya ce kan hakika wasafa ulama, hakika wasu malamai sun siffanta wa'annan bi anna madarar islam alaihi, lalle makewayin musulunci gaba ɗaya alaihi akai wannan hadisai guda 40. Wasu suka ce hadisai din guda 16, wasu suka ce hadisai din huɗu ne, wasu suka ce a hadisai din guda uku ne, amma duk musulunci kuma ya taru a kansa in za a yi bayani a kansa. To ka san shine jawami'ul kalimi kenan, inda annabi ya faɗa. Zai faɗi abu ɗaya amma za a yi guje-guje da yawa da wannan bayani, amma kuma bayanin din kar ya saba wa sunna ko kuma ayoyin Qur'ani, shine fa ake nufi. To wannan kenan. Abubuwa ko kuma shi din nisful islam, ko wannan hadisai sun ɗauko hukunce-hukunce na rabin musulunci gaba ɗaya. Au ko kuma sulusu, ko kuma sun ɗauki sulusi, ka kasa kashi uku, to ya ɗauki kashi ɗaya. Auna wa zalika, ko makamancin haka. A sai kenan Arba'unan Nawawi, a sai abu littafin wanda za mu tsaya tsayuwan duka mu fahimce shi saboda ibadunmu. Yace summa, sannan altazimu, na lazimci, fi hadhihi al-arba'ina, cikin wa'annan hadisai guda 40, an takuna ta su zamanto sayyatan, ingantattu. Haka yake buƙata.
Wa mu'zamuha, mafi girman su, mafi yawan su, fi Sahih al-Bukhari wa Muslim, a cikin Sahih al-Bukhari da Muslim ne manya-manyan da zai kawo a ciki, ko mafi yawan su, don mu'zam yana zuwa ɗaukan yawa ko girma, yana iya ɗaukan girma kuma yana iya ɗaukan yawa. Haka nan kabir da ake gani yana iya ɗaukan babban abu, yana iya ɗauka wato abun nan mai yawa. Yace a ciki zai kawo. Yace wa askaruha mazufatan asanid, yace zan ambace su amma zan shafe sanadinsu. Don ma'ana sanadi shine dalilin da ya hanyar da aka biyo aka samu hadisi. Irin haddasana Yahya an Malik da Ibn Shihab, zai cire wa'annan kam, sai ya kawo asali an Abi Hurairata ko kuma ana saka zai kawo su. To don idan aka ce zai kawo da sanadin, to za a daɗe, saboda sanadin shi ma ana buƙatan a san shi. Yace liyashula hifzuha, saboda a samu sauƙin wajen haddace shi. Sannan wa ya ummal intifa'i biha, saboda kuma amfanuwa da shi ya game ko ina, haka ake buƙata. Yace insha Allah ta'ala, idan Allah madaukakin sarki ya so. Yace summa, sannan utbi'uha, ina biyo da wannan hadisai bi babin, da babi, fi dabti, saboda lura, khafi alfaziha, wato lafuzansu masu sauƙi ko wanda suke ɓoye. Shi yasa zai kawo da babin saboda ka gane in babin kaza ne, to hadisin da yake ciki shi ke fasata wannan babin. Shi yasa Sahih Bukhari yake da wahala ko Muslim su gane fasaransu, suka ce ya bayyana ne akan babi. Ma'ana ya ce maka faslun fi kaza ɗin nan, to idan ka riƙe wannan fasalin, abun da yake ciki saman din, in ka gane ma'anan saman, to ciki zai maka sauƙi. Shine fa. Amma har in baka gane ba fasali kaza ka shiga ciki, to ba za ka, in baka mai da hankali ba za ka iya gane me ka karanta ba. To yace haka yi. Yace wa yanbaghi, ya dace, li kulli ragibin, ga dukkan wani mai so, fil akhirati, a lahira, duk wanda yake so, duk wanda yake buƙatar lahira, ragibi wanda yake buƙatar ko kwaɗayin aikin lahira, an ya'rifa, ya san hazihil ahadith, wannan hadisai. Idan kana son lada, idan kana son lahiran ka ta yi kyau, ka san wa'annan. Ma'ana ba sai wa'annan kawai ba, shi dai ya faɗa wanda ya rubuta ka san su, ko da wasu ne, ba sai wa'annan ba. Irin su Haqqul Mubin, irin su saura duka da idan ka san su, to alhamdulillah. Ko kuma ka san hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ka san su, to ka wadatu da hujja da abin da ake buƙata. Yace limashtamalat alaihi, saboda abun da ya tattara a kai, minal muhimmat, daga ababe masu muhimmai, wahtawat alaihi minat tanbihi, da abun da ya tattara daga faɗakarwa, daga faɗakarwa ala jami'i da'ati, akan dukkan wani abun da ya ƙunshi a da'ati, biyayya ga Allah, duka yana ciki. Yace wa zalika, wannan zahirun, a bayyane ne, liman tadabbarahu, ga wanda ya lura da shi. To akwai abun da yake cutar da mu a yanzu. Zaka ga akwai makaranta an yi karatu, amma wanda ya karatu da kansa bai lura da karatun da ya yi ba, bai san me ya yi ba. Sannan kuma zai zo ya karanta da ku, gashi nan karatu ya fita, amma shi da kansa saboda bai lura da abun da ya karanta ba, ba zai aiki da shi ba, saboda rashin sanin amfani. To don haka ya ce in da ka lura da abun da ka karanta, to wallahi za ka yi aiki da shi. Sannan kuma har in baka yi aiki da shi ba, to a karatun ka bai amfani ba. Masalafa yake cewa ku nemi ilimi, amma ya ce fa wallahi la tu'jaruna, ba za a ba ku ladan ilimi ba sai kun yi aiki da shi, sai ka yi aiki da shi. To don haka ya ce wa zalika zahirun, wannan a bayyane ne, liman tadabbarahu, ga wanda ya lura da abu. Shata Allah ke cewa afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Yace ko Qur'ani kan ba za ku lura da shi ba, ko kuma an sanya muku kwado, an toshe muku zukatan ku ne. Yanzu ko da Qur'ani Jumlatan nasa in ka roƙi Allah da shi ma Allah zai biya maka bukatanka gaba ɗaya. Duk kai ko aya ɗaya ka ɗauka ce ya Allah biya min buƙata kan wannan, Allah zai iya biya maka buƙata, don maganan Allah ne, maganan Allah ba ƙarya ba ce, zai biya maka bukatanka ko. To amma saboda ba mu san fasara ba, za a ɗauki wani aya a ce maka in kai kaza kaza ne, amma ba to fasaran ake buƙata. Dama abin da ake buƙata ka gane, in ka san fasaran abun da amfanin abun da zai maka, shikenan. Misali, wai akwai wani wanda aka bashi maganin kasuwa, an ce masa in zai shiga kasuwa ya ce wala talumuni wa lumu anfusakum. To menene fasaransa? Eh, menene fasara wala talumuni wa lumu anfusakum? Kada ku zarge, ku zargi kawunan ku. In ka je ba kai ciniki ba ka zargi kanka, ku ba shi gaba ne ko? Amma kuma kai, amma kada fara wa barbare fa, wallahi tallahi, to sai hankali ya kama dole ne, dara ta ci gida. Ba fulata ne aka ba wannan addu'ar. Kaga sunan lumo da kasuwa, lumo ba shine kasuwa ba lumo. To sai ba barbare ya yaudare shi.
Yana bacci.
Eh, ka gane? Ya ce in zaka shiga kasuwa, Allah ma ya san da maganan lumo. Kaga Allah ya kawo maganan kasuwa. Ba fulatan sai ya yadda aka bashi. In zai shiga kasuwa zai ce wala ta lumu ne wa lumu anfusakum. To kaga shi ya ji maganar lumo jikinsa da ƙarfi. Eh, maganar lumo ne ai lumo za ta sai da shanu ba shi kenan ba, shi kenan. Ka ta ko kun san ikon Allah, Allah yana aiki da zuciyarsa. Kuma daga yadda kasuwa sai ta gudu. Kaga me yanzu akwai abu ina so ku gane abu guda biyu a nan. Kaga an bata fasara, shedan kuma ya samu abun da yake so. Ah, ai fasaran kada ku zarge ni ku zargi kawunanku. To amma da Allah ya ga zuciyarsa shi lalle yana sa ya roƙi Allah da ayan Qur'ani, Allah ya mai buɗe. Amma ko ku gane ba haka yake ba. Eh, zahirin su ba haka yake ba, saboda me? Shedan ya samu zai ƙara wasu abubuwa ne. Ina fata na fahimta. To don Allah ba, idan ka san fasaran Qur'ani a yadda yake, in duk abu ya ce to wani me ake nufi da wannan abu, kaga gashi ga fasaran ya bayyana. To tun da haka kam kada a zargi in zargi kai na ka, to in nutsu mana. Kaga zaka rore wannan zargin sai ka daina wannan abu. Ina fata na fahimta. Misali kaman wa man yattaqi la yaj'al lahu makhrajan wa yakhruj min haythu la yahtasibu ɗin nan. Kaga wannan fasaran ita ma akwai yadda ake yi. Ina fata na fahimta. Amma menene fasaran ayar? Saboda me ina magana akan tadabburi ne, lura da abu. In kana lura da abu, wallahi malam, zaka samu babu abun nan. Shi Allah yake cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan, duk wanda ya ji tsoro na, Allah ya ce wallahi sai na masa mafita. To yanzu kai ne cin amana, kai ne ƙarya, amma je ka je ka yi guda 100 ko 200, kuma Allah kuma yana maka wa'azi, in ka ji tsoro na fa zan maka mafita. To baka ji ba, kaga ba batun mafita a nan. Ina fata na fahimta. Amma kuma da zaka karanta tsakanin da Allah ka ce to Allah na karanta aya ma Allah zai biya maka bukatanka in kana da tsoron Allah a ciki. To kaga irin wa'annan, to shine fa aka yi da tadabburi. Idan ka lura da abu, fasara abu ba zai kubuce maka ba. Amma idan baka lura da fasaran ba, to fasaran zai iya kubuce maka. Amma ka da dama ka zauna ka karanta, ka yi saukan ka daga hannu, Allah zai biya maka bukatanka. Duk wace ayan da ka ɗauko ka ce Allah yau ina cikin matsala, Allah zai biya maka bukatanka. Ina fata na fahimta. To ina son a gane tadabburin lura da ina son Allah ya biya min buƙata, zan karanta Qur'ani, Allah ya biya. To shikenan yayi, ka karanta Allah kuma ya biya maka bukatanka. Ina fata na fahimta. Amma kuma idan aka keɓe wani abu, to nan ko ka nemi fasaran abun da aka keɓe, menene fasaransa? Saboda zaka ji ƙarfin jiki ai, ha da aka ba wannan maganar luwa ba ji ƙarfin jiki ba ne, amma sai ka samu kuma akasin abun da ake so. To abun da ke liman tadabbara, lura ake buƙata. In dai ba za ka lura ba, yanzu ko rayuwar ba za ka baka takardun za akwai matsala ko rayuwar ma. To don haka haka ake buƙata. Idan ka lura da abu, to za ka samu ƙarfin yin ibada ga Allah Maɗaukakin sarki. Ya ce wa alallahi itimadi, dogaro na kuma ga Allah nake dogaro. Sannan wa ilaihi, zuwa ga Allah, tafwidi, wato namiga al'amarina, wasinadi, da dogaro na. Tsakanin itimadi da tafwidi da wastinadi kusan abu ɗaya, ma akwai bambanci. Cikakken dogaro ga Allah. Tafwidi shi kuma al'amura ne. Kai ni al'amarin nan gaba ɗaya na bar Allah madaukakin sarki, ko an cuce ni ko ba cuce ba, na yadda.
Wastinadi kuma neman sanadin abu. Misali yanzu kana son kuɗi, sai kai sanadin shiga kasuwa, ko ba ka bane? Kana son ilimi, mene sanadin? Ka tashi ka je gaban malami, ko ba ka bane? To shine fa kaga kusan abu ɗaya amma ko bambanci. Itimadi, dogaro na gaba ɗaya kaga wajen Allah ne. Al'amura na kwashi ma na barwa Allah. To zan tashi in nemi sanadi saboda in rayu, shine fa kenan. To shine kenan, kaga nan ma yake da kaga nan ma tadabburi. Amma da zan wuce haka itimadi tafwibi, kaga babu abun lura a ciki. Amma abun lura ka gane, ka dogara ga Allah. Idan ka dogara sai ka sake masa lamarin. Ina son kuɗi, to na shiga kasuwa. Kaga duka wannan shine sanadi. Kowane abu yana da sanadinsa. Wani ana wa'azi ya zo wajen Annabi saboda yana da tauhidi, ya ce ya Rasulullah, na zo jin wa'azi, in sake raƙumi nan in ji wa'azi. Annabi ce a ka daure raƙumin da ka ji wa'azi, ka dogara ga Allah. Ko ba ka bane? Yanzu saboda tsabar ka kai lalle kai kana cikakken imani, ka bude kofofin gidanka da window gaba ɗaya, ka je ka kaida da Allah. Eh, ai komai sai da sanadi. To sanadin da zai kare ka, in dai ƙofar gidanka a rufe, duk rashin kunyan mutum ya zo wallahi zai wuce. Amma in ya buɗe fa, a bari mu leƙa mu gani, ko ba ka bane? A sai kenan komai yana da dalili. In kai kaza sai Allah ya maka kaza, in kai kaza Allah ya yi kaza. To ba wai imani ba ne ka cika kan ka sake komai din, bayan kuma akwai sanadin da aka ɗaura maka akai. An fahimta ko? To wannan shine kenan. Yace walahul hamdu, yabo da godiya gaba ɗaya ya tabbata ga Allah, ba sai mun maimaita shi, mun yi satin can. Wan ni'matu, sannan kuma da ni'imomi bayyanannu da ɓoye duka sun tabbata ga Allah. Sannan wa bihi, wajen Allah ne a tawfiqu muke neman dace. Sannan duk abun da zaka yi ka nemi dacen Allah akai. Duk abun da zaka yi ka nemi dai da inda ka samu dacen Allah ka yi gamon katar shikenan. Amma duk abun da zaka yi in dai baka nemi dacen Allah akan abun ba, akwai matsala. Na yake nufi da neman dacen Allah? Ka yi shi yadda Allah ya kawo, yadda Allah yake buƙata, da yadda wanda ya koyar da yake, shine ka nemi dacen Allah. Ina fata na fahimta ko? Sannan wal ismatu, sannan kuma da neman kariya. Duk abu da zaka yi ka nemi Allah ya kare ka, ka nemi Allah da sarki ya kare ka. In harkar duniya ka nemi Allah ya kare ka. To amma wani irin kariya? Nan ma akwai abin da aka koyar. Akwai wasu addu'o'in nan da muke wasa da su, wallahi muna wasa da addu'o'i da yawa, amma wasu addu'o'in nan malam idan ka yi su kana ganin la abun nan aikin sa nan take. Wallahi idan ba manta ba, bara akwai bayan da aka yi akan masu ɗauke network mutane ko ba yi shi ba, har ana tsorata sanar da masu ɗauke mutane duka ko. To akwai wasu addu'o'i da lokacin a masallacin koren ga can akwai littafi da ake kiransa Makalin Samawatul Ardi, littafi akan addu'o'i zalla. Akwai wasu addu'o'in da aka kawo a ciki kuma wanda bai saba wa shari'a ba. Annabi ne mai koyar ko Anas ibn Malik yace addu'an nan ya karanta ta, wallahi takobi an zo saran takobi bai shiga ba wallahi. Kuma addu'a ne Anas, kuma annabi ne koyawa Anas ibn Malik, yana cikin littafin ne. Da Allah ya tashi gaskata abun, a satin da muka karanta addu'o'in, wallahi wani a kasuwan Jambulun nan ya yi addu'an da safe da mai fito aka zo kwalba fa aka rankada masa a kansa, wallahi kan bai fashe ba, kwalba kuma ya fashe. Sannan ya biyo shi ya caccaka, wallahi bai shiga ba. Kaga wallahi nake gaya muku, amma muna wasa da addu'a saboda ba ma yaƙini abu yana yi ne. Eh, ba ma addu'a abun nan yana yi. To ire-ire wannan suna da dama. To don haka Allah ya samu dace. To irin wannan batu shine kariyar kenan fa, isma da ake nufi kenan. Abu da yake cewa wallahi ba don irin wannan addu'o'in ba da an maida su jakuna a garin Madina. Allah wani irin tsafi ne baba wancan lokacin babu, amma kuma yace haka din da wannan addu'o'in aka ta yi. Yanzu akwai ayatul hifzin nan wanda shi ma an kawo shi, ku duba littafin nan ko na wannan Kaifa Tahfazul Qur'an na Mustafa Murad, na san kuna da alaramomi a nan, ku duba ku gani, ai ya kawo wannan ayoyin a ciki. Shi ma shi ayoyin Qur'ani ne, amma ba annabi ne ya karantar ba, amma ayoyin Qur'ani ne. An ce ayatul hifzi inda zaka karanta da safe da yamma, Allah malam Kafi ƙarfin ɗan kidnapping ma. Akwai wanda ya karanta haka, ya karanta da safe da yamma yana karantawa. Kullum aka zo gidansa, wallahi ba a ganin gidan, wallahi ba a ganin gidan, wallahi na gaya muku, ba duka an kawo ba a ganin gidan. To kaga ga ado yana, amma duk mun bar su, mun bar su gaba ɗaya, muna zaune. Sai abun ya tashi mu ce to ga abun da ya kamata mu yi, kuma a har ga su anan da safe da yamma ake buƙata yanzu. To kaga shine kenan wal ismatu wa bihi, da Allah muke neman tawfiqi, sannan da a wajen Allah muke neman kariya. Ina fata na fahimta. To don haka Allah ya sa a dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.